Bi iznillahi Atiku Abubakar zai kawo sauyi da dama. Da dama, wai ba guda ko biyu ba, zai kawo sauyi da dama ga Najeriya. Muna nan kullum duk safiya ta Allah muna samun matan da ka tahowa ta gehen mata ɗan takara Hajiya Hassatu Maniru ɗan iya. Kullum kowace sahiya, kowace sahiya za mu samu fiye da mutum 1,000, 2,000, 3,000. Shekaran jiya kusan mutum 3,200 wanka karɓa. Suna nan suna shigowa, kuma muna nan muna ta ansarsu. Suna nan suna ta dawowa. A gaskiya ɗan jarida, sai dai in ce alhamdulillah, ina yi wa Allah godiya. Sabuwar tafiya ta samu shiga, ta samu karɓuwa ga mutane. Dole ne mutane su canza shekarsu su dawo ADC, don sun riga sun ɗanɗana, sun ji wahalar da a cikin APC. Wai ba don yana fati ina 'yan adawa ba, ba haka nan ba. Duk mahaluki yau wanga tashin hankali da ake ciki, hankalin shi na tashi. Yaushe rabin mutum ya kwanta gidan shi har sahiya cikin natsuwa da kwanciyar hankali? A taƙaice dai in ce ma insecurity. Yanzu ba sai mun yi tallar fatin mu ba, ko kuma mun yi talla siyasan mu ba. Duk wani mai hankali da tunani, komi kaka bashi, ba yadda za a yi ya zaɓi Bola Ahmad Tinubu. Don saboda gaba ɗaya Najeriya ta yamutse, gaba ɗaya tagayyara ta cimma mutanen Najeriya. A gaskiya ni ban ganin shi ci gaba ba. An yi ma kidnappers hanyoyin da za su bi su kashe jama'an musulmi. Ai duk abin da za a yi, a ba mu tsaro, a ba mu abinci, a ba mu ilimi, a ba mu lafiya. Shi har gaba ga komi, sannan hanya ita kanta hanyar tana ɗaya daga cikinsu. Ina kira ga ahirin da matasa da mata su zage damtsensu, su riƙa katin su na neman zaɓe na jiha ƙuri'a kenan. Su zo mu haɗa kai da kai mu mara ma ADC baya don mu samu ci gaban yaranmu da attahi gaba, domin rayuwar waɗanda za ta tasowa gaba. Bi izinillahi, bi izinillahi Atiku Abubakar zai kawo sauyi da dama, da dama, wai ba guda ko biyu ba, zai kawo sauyi da dama ga Najeriya. Ai in rana ta hito, ɗan jarida, an ce tafin hannu baya ɓoye ta ko? Kowa ya san Atiku Abubakar yana da kishi ga rayuwa tai, yana da son ya tallafa ma arewa. To ko don wannan kaga muna buƙatar ya shigo ya taka tashi rawan mu gani, kuma bi iznillahi za mu ga alkhairi. Godiya muka yi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wani mai niyyar taimakon jihar Sokoto baki ɗaya wanda ke jin raɗaɗi da zahi na taɓarɓarewar al'amuran jihar Sokoto yana sha'awar ya bi tahiyyar mu a tahi tare da shi. Mun ji daɗi a lokacin da wani ya tahiya, lokacin wani sai gashi Allah ya kawo mana wani wanda an mafificin alkhairi fiye da wanda ya tafi. Ya wanke mana wannan abin. Wani wanda adda unhwani sai gashi Allah ya kawo mana shi. Kuma muna wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya, mun gode ma Allah. Suna nan ta yawa, suna da yawa, suna nan zuwa, kuma muna maraba da zuwansu. A'a, muna nan kullum duk safiya ta Allah muna samun matan da ka tahowa ta gehen mata ɗan takara Hajiya Hassatu Maniru ɗan iya. Kullum kowace sahiya, kowace sahiya za mu samu fiye da mutum 1,000, 2,000, 3,000. Shekaran jiya kusan mutum 3,200 wanka karɓa. Suna nan suna shigowa, kuma muna nan muna ta ansarsu. Suna nan suna ta dawowa, don su kansu sun ga irin activities ɗin da muka shiryawa, yadda muka tsara abubuwan mu, yadda tahiyyar mu take. Mu ba don wai mun hito siyasa don mu wa kanmu ba, a'a. Mu mun hito ne don mu taimaki mata 'yan uwanmu, duk inda hannuwansu ba su kai, mu haɗa da nasu su kai. Mu ƙwato ma mata incinsu, mu ƙwato ma mata haƙƙinsu, mu ƙwato ma matasa haƙƙoƙinsu da Allah ya ƙaddari a basu.
Tabbacin da zan ba al'ummar Najeriya gaba ɗaya hita batun Sokoto State, da yarda Allah, bi iznillahi za a samu sauyi. Canjin nan da ya zo, to sauyi ne gaba ɗaya Ubangiji zai kawo muna. Kowane mahaluki cikin duniyan ga Najeriya, har ma waɗanda an maƙwabtanmu su ne muna roƙon Allah ya kawo mana sauyi, ya kawo mana zaɓi, ya kawo mana canji. To bi iznillahi, ɗan jarida, canjin nan ya zo. Kuma kar kowa ya yi ɗarɗar. Matasa ne, matasa mu ba mu gudun komi, ba mu tsoron kowa, duk inda haƙƙinka yake muna bi ne a baka haƙƙinka. Ba wai siyasa ce muka wai don mu kwasa mu kai gidajenmu ba, a'a. Muna yi ma wa junanmu, mu dai mu samu tsaro, matasan mu su samu abin yi, mata su samu incin kansu, suna sana'o'insu, suna gidajensu, suna raya sunnan Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina da haƙiƙani da tabbacin da bisa har ƙasa tun daga Atiku Abubakar har zuwa Alhaji Maniru Ɗan Iya, mun yi wanga alƙawalin kuma bi iznillahi sai an cika shi. Fata ta dai Allah ya ba mu sa'a da nasara.